Abun duniya abun banza ne, saboda haka ku riƙe amana, ku riƙe iyalinku, ku riƙe jama'a da aka sa a ƙarƙashinku.
Allahu Akbar. Shugaba Muhammadu Buhari ya kammala wa'adin mulkinsa tare da barin wasu manyan ayyuka da suka shafi gine-ginen ƙasa, makamashi da tsaro da suka shimfiɗa tubalin ci gaba a Najeriya. A cikin shekaru 8 da ya kwashe a ofis, gwamnatin Buhari ta kammala ayyuka sama da 90 da suka shafi layin dogo, tituna, wutar lantarki, filayen jirgin sama da tsare-tsaren noma da lafiya. A fannin sufuri, an kammala layin dogo daga Lagos zuwa Ibadan, Abuja zuwa Kaduna. Haka zalika, titunan Abuja Kaduna Kano da Lagos Ibadan na daga cikin manyan hanyoyi da ake ci gaba da aiki a kansu. A ɓangaren makamashi, an kusa kammala dam ɗin Zungeru, sannan an fara aikin Siemens domin ƙarfafa samar da wuta a ƙasar. An kuma kammala wutar lantarki mai zaman kanta a garin Aba, yayin da ake aiwatar da makamantan ayyukan a Ebonyi da kuma Anambra. Duka a cikin manyan ayyuka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samar a fannin jiragen sama, an gyara filayen saukar jirgi a Abuja da Enugu, tare da gina sabbin tashoshi a Lagos, Kano da Fatakwal. Ayyukan raya ƙasa sun haɗa har da bututun iskar gas daga kudu zuwa arewa, tashar jirgin ruwa ta Lekki da kuma shirin noman ruwa a Haɗeja da Kazaure. A fannin tsaro da horar da sojoji, gwamnatin Buhari ta samar da kayan aiki na zamani, jiragen yaƙi da horo, tare da shiga aikin kiyaye zaman lafiya a Mali da Gambia. Duk da ƙarancin kuɗin mai da annobar COVID-19, wasu na kallon waɗannan ayyuka a matsayin tubalin sabuwar Najeriya. Sai dai ana ci gaba da tattaunawa tsakanin masana tattalin arziki da 'yan ƙasa. Da fatan Allah ya ji ƙan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amina Gambo Adam, New Media 24.